A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala rasulillah. Bayan haka, al'ummar musulmai, ina yi muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau insha Allahu a gidan wannan TV nawa zan kawo muku kissa yadda Allah ke halaka azalumai. Allah subhanahu wata'ala baya ɗaga ma azalumi ƙafa, kamar yadda Allah yake cewa lalle manzo Allah ya ce Allah na yi ma azalumi talala, shi yasa amma idan ya danke shi ba bai kwacewa daga cikin tarkon Ubangiji. Mu sani cewa idan ka ɗauki falle za ka yi zalunci, kafin ka yi zalunci waɗansu sun zalunci sun gabata kuma sun halaka. Kai ma ka sani cewa za ka iya komawa. Muku ta azalumi na farko shine kissar wannan mutumin. Ka misali ya ɗauka Ƙaruna. Ƙaruna ya yi zalunci. Bayan Ƙaruna sai wa? Sai Fir'auna, ai sai Abrahata, wanda ya so ya rusa ɗakin Ka'aba kamar yadda za ku gani. Abrahata ya je da rundunarsa domin ya tabbatar da cewa an daina bauta ma Allah ɗaya, ko da yake a lokacin ma kafin zuwan manzon Allah. Shin Aban Musa ya umarci mutanensa daga cewa ku shirya domin mu fita daga cikin wannan gari, domin wannan gari haƙiƙa ya ɓaci da zunubai. A lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya faɗa mutanensa cewa kowa ya tashi domin a tashi a ba wannan gari, shine Allah yake cewa fa'at ba'ahu fir'auna wa junuduhu bagaya wa adwa. Fir'auna da shi da jama'a suka bo Annabi Musa, ƙarshen al'amari yana ga Allah. Ya ce ma bani Isra'ila, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku bi Allah subhanahu wataala, yana tare da ni akan komai. Haka zalika duk wani mumini matuƙar yana tare da Allah, kada ya samu karaya ko ya samu wani rauni. Ka sani cewa Allah subhanahu wataala, Ubangiji na zai taimake ni ko Ubangiji zai ba mu mafita akan wannan al'amari. Bayan sun nisa sun je can bakin rafi, Annabi Musa alaihi salam ya roki Ubangiji akan cewa Ubangiji Allah ka ba mafita. Allah sai ya ce mashi ya bugi wannan rafin nan da wannan sanda tashi. Ko da ya fuka sai gashi, sai ga Allah ya fidda hanyoyi a ciki, suka bi ta wannan rafin nan suka tsira. Bayan sa Annabi Musa alaihi salam shiga saboda zalunci da suka zo shiga wannan rafin nan, duk da dokin shi ya cije, aka bi a hankali suna turawa da dabbobinsu gaba ɗaya. Domin a lokacin nan Fir'auna yake cewa, kai, shin ya kuke gani, ma bi su ko mu tsaya? Waɗanda suka ce kawai ai aje a same su a cin masu kafin su tsallaka wannan rafin nan, a tabbatar da cewa an kashe kowannen su, babu wanda ya sha. Wannan yasa su runduna runduna akan su cimma musulmai. Allahu subhanahu wataala ya ƙara ƙiƙa Allah na sai ce mi fa'agara kanahum ajma'in. Allah sai ya dulmin da su gaba ɗaya da ƙarfin mulkin Fir'auna da zaluncinsa da komai nasa da ya saba ma Allah ko ya shiga irin wannan aiki na Fir'auna, to ya sani cewa Allah subhanahu wataala yana nan, inna rabbaka labil mirsad, lalle Ubangijinka yana nan a madakata, a daidai kake duk abin da ka aikata. Fir'auna har yanzu jikin shi na nan a yashe. Allah ce mai, Allah ce linujika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Allah ce za mu tsiratar da kai da jikinka domin ya kasance ya zama aya ga waɗanda suke bayanka. Wallahi zalunci zalunci duhu ne, kuma duk wanda ya zalunci baya gamawa lafiya. Ya ku al'umma musulmai, ku gyara halayenku. Wannan kisoshi guda biyu da na kawo muku, ta Abrahata da kuma Fir'auna, ta isa ta zama aya ga duk wani azalumi ya daina zalunci. Yau sai gashi Abrahata ba labarin shiga kinsa da ƙarfinsa ya halaka. Haka zalika Fir'auna da zaluncinsa da ƙarfinsa da duk abin da yake ganin yana da shi na halakar da mutane da cutar da musulmai, yau Fir'auna ba shi. Ubangiji Allah ka samu dace, Allah ka shirya mu hanya madaiciya. Masha Allah, bisalam.